Deutsche Welle, dandalin matasa.
Na yi sana'ar ɗinki, na yi sana'ar dako, duk aikin da ya zo min yi nake yi. Ƙarshe na koma editing, na dawo kuma ina entertainment, ina comedy.
Ali Artwork kenan, wani matashi ɗan arewacin Najeriya da ya bullo da salon wasannin barkwanci da ke yin tasiri a wayoyin zamani da kafofin sada zumunta a tsakanin matasan ƙasar. Za mu ji yadda wannan salo da matashin ke amfani da shi da ya kai shi ga fitarwa kansa kitse a wuta don kaucewa zaman kashe wando. Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin da ke duba faɗi tashin da masu jini a jika don samun dogaro da kai. Abdulrahima Hassan ne zan kasance da ku.
‘Ya'yan uwana matasan mu, Jamus tana kira don mu gyara. Na yi kiran ku duk al'umma, ku zo ga wannan shiri al'umma. Har ma matasa ku ba da himma domin shirin da ku an ka tsara.
Tumadalla, wasannin barkwanci dai yana ɗaya daga cikin hanyoyin da matasa a ƙasashen da suka ci gaba ke tutiya da shi a matsayin sana'a da ke samar da ayyukan yi. Ƙasar Afirka ta Kudu dai yana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ake kwatance da inda kwalliya ke biya wa masu wasannin barkwanci kuɗin sabulu. To sai dai a irin ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya lamarin ya sha bambam. Wannan ya sa ɗaya daga cikin matasan arewacin Najeriya, Ali Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Ali Artwork, mai fasahar zanen hotuna kuma fitacce a fagen haɗa hotunan motsi na bidiyo har ma da haɗa hotunan siddabarun fina-finai, ya bullo da salon sarrafa takaitattun hotunan bidiyon nishaɗantarwa da zimmar faɗakar da matasa akan abubuwa da dama. Hotunan bidiyon Ali Artwork na ci gaba da tasiri da jan hankalin dubban ma'abota shafukan sada zumunta don samun sabbin bidiyon barkwanci wanda ake wallafawa a shafin Mushadariya Arewa Comedians a Facebook har ma da manhajar Instagram, wanda ake sa ran waɗannan kafofi za su taka muhimmiyar rawa da zai kai matasa irin Ali Artwork masu baiwa ya zuwa ƙasashe da suka ci gaba don takara da takwarorinsu a fannin barkwanci na ƙasashen Turai. Daga nan sashen Hausa na DW a birnin Bonn.